Mu riƙe zuwa caretaker.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kasuwa Gidan Hada. Inda muka samu nasarar shigowa kasuwar mai albarka, kasuwar Bata ta 'yan waya da ke jihar Kano. Inda za mu tattauna da ciyaman na masu harkar waya na Bata. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da suna.
Sunana Honorable Usman Lawan.
Takaitaccen tarihin kasuwa da ta ya aka yi aka samu ta a cikin wannan kasuwanci.
Tarihi ne kusan da ya ce ɗimbin yawa, abu ne dogo, amma sai dai mu ɗan ɗauki abin da za mu iya faɗa. Wato mu dai tun kusan muna makarantar secondary school, idan muka dawo maimakon mu zauna gida, sai mu ƙoƙarin mu zo kasuwar waya, muna irin tallar fiye wata ya koma madara yogurt. Akan haka dai muka ɗan samu abokanai da sauransu cikin gwagwarmaya ta Ubangiji. Mun aka fara akan tebur, yanzu ma gashi muna shago, gashi kuma shugabancin gidan ma yana hannu. Muna sai da waya London use, muna sai da waya salula ta hannu, muna sai da sabuwa, sannan muna sai da accessories. Kaf Kano babu inda ya kai Bata Global GSM Market kawo jacket na waya da screen guard da abubuwa. Sannan mu ne kusan na ɗaya a wajen yawan diloli. Duk wani babban dila yana da Bata, a nan Bata yake, na screen, sensor da dai sauransu, abin da ya shafi accessories and spare part.
Ranka ya daɗe, wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan kasuwanci?
Ba wani kasuwanci da baya da ƙalubale, amma dai mu kalubalen da muke fuskanta yanzu shine karewar naira. Karewar naira nan ita ce ta jawo mana da wannan tashin dala din, tsadar dala. Shine yasa za ki ga duk ga shagunan namu na kamar ba kaya, jarin namu yayi ƙasa saboda naira ta kare, dala ta yi tsada. Sannan wannan canjin kuɗin da muke da shi za mu sai kayan cana shi ma ya hau sakamakon naira ta kare. Babu da ƙalubalen da ya wuce wannan. Babu wata waya da ake kera a Najeriya yanzu.
What I mean, a nan kuke siya ko kuma kuna yin odar su ne wa kanku?
Akwai wanda muke siya a nan gida Najeriya, wanda za mu iya zuwa wajen diloli irin dealership da suke kawowa. Akwai kuma London use da ake siyowa daga waje. Sai kuma duk wani kayan gyara muna siyan shi ne daga waje, wasu kuma a Lagos.
A matsayinka na shugaban ƙungiya, wane ci gaba ka bayar wa ƙungiya wa kanka, sannan mutane nawa ne suke ƙarƙashin?
Akalla ba ƙasar ba, a nan kasuwar muna da mutum sama da 5,000. Sannan gudunmuwar da ni na bayar daga zuwa na, ni ne mutum na farko da ya ƙirƙiri kwamiti na security na mutum 20 wanda zaman kansu ke yi kawai a cikin kasuwa da gefen kasuwa domin kama ɓata gari irin barayi haka.
Wane ƙalubale kake fuskanta game da haka?
Akwai ƙalubale iri-iri. Wannan ƙalubalen ya haɗa da wani ɓarawan za a kama shi a kai shi, idan ya fito timing ɗin ma rayuwarka yake. Sannan za ka zo ku ta rigima, wani ma jami'in tsaron ya san wani a cikin wannan barayin, amma so yake in ka kama saboda ya kira ka aje ma. To da yake dai wani lokacin muka nuna jajircewar mu akan abin da muka zo na gaskiya, mu ɗauka mu kai inda ya fi dacewa da su. Matakin farko dai shi gwamnatin ta tarayya ta taimaka. Taimakon daga wajenta ne a samar da aikin yi. Sannan wannan dalar a karya ta. Yau idan nan shagona ina da mutum 10, a yau sun dawo saura biyar. Ba da zaɓin da wuce haka, dole sai na rage. To dole kuma dai za a rage, zaman banza zai ƙaru, sace sace zai yi yawa. Matakin farko gwamnati ita ce wadda za ta fara taimaka mana. In ta taimaka za a ɗebe waɗannan, a rago waɗannan 'yan zaman banza, a sama masa aiki. Amma in ba haka aka yi ba, dole wannan abin sai dai in ka toshe nan a ɓalla nan, ka toshe nan a ɓalla nan.
Wane ci gaba ƙungiya take ba wa kasuwa da jihar Kano?
Muna ƙoƙari sosai wajen tsaftace jihar wannan kasuwa tamu. Musamman za ki ga mun share kasuwar nan, muna da kwanduna da muka zuba wajen zubar da shara. Ba a yanda za a ki shigo kasuwar mu ki ga wani datti. Za mu kuma kama waɗannan ɓata garin, mu taimaka ma jihar Kano, mu kai su inda ya fi cancanta da sojin jami'an tsaro. Wasu ba a kotu, wasu kuma suna can ba a gama bincike, ballantana ma a kai su kotu. Wannan kusan abin da muke yi kenan.
Kwanakin baya ƙwacen waya ya yawaita, ya abin yake a yanzu?
Amma kuma a yanzu ya ragu.
Shi ne nace abin yake a yanzu za ka
Shi ne ai jajircewar da muka yi. Gwamnatin jihar Kano tana yin abin da ya kamata, tana taka rawar gani wajen daƙilewa. Mu ma muka gani cewar gwamnatin tamu ce, mu ma muka tsaya tsayin daka wajen taimaka mata. Muna yi, suna yi. Kuma sannan malaman jihar Kano masu tsoron Allah Suna taya wannan gwamnatin jihar Kano da roƙon Allah, kuma mu ma muna yi. Dan akalla ba ƙasar ba, a wannan kasuwar tamu duk sati aka yi roƙon Allah su biyu su a sauke Alƙur'ani domin Allah ya kawo sauƙi, kuma muna gani.
Wane ƙudiri ƙungiya take da shi na kawo ci gaba a nan gaba?
Ai babban kudirin da muke da shi, so muke a ce yau kamar yadda muke zuwa Lagos muna siyo kaya kafin na China zo, a ce daga Lagos ake zuwa jihar Kano ana siyan kaya. Wannan kudirin shi muke da shi insha Allah.
Wani kira kake da shi wa gwamnatin jihar?
Ta taimaka ma 'yan kasuwa, a dube su da empowerment da jari wanda za a ƙara haɓaka wannan kasuwanci.
Ta yaya kuke magance siyar da wayoyin sata a wannan kasuwa?
Eh, muna da tsarika da yawa. Idan mutum ya zo da waya ba kwali, idan ka zo ba kwali ba receipt, ka zo da security, dole idan wai kace za ka yi buɗe wannan security. Idan ba ka da, in ka kasa buɗewa, na tabbatar da ba waya ka bace ba. Mu aikin mu kama ka mu ba da kai wajen jami'an tsaro, wannan kuma aikin su ne su bincike.
Kamar yadda ka faɗa, mutum ya zo da waya ba
Ba receipt, ba kwali, ba SIM card a ciki.
Ba kwa siya ke?
Ba za mu siya ba, kuma amma an samu wani ya siya, ba ɗan kasuwa ba ne.
Me shawarar ka ga masu siya?
Shawara ta kamar sai ya kiyaye mana. Mutum ko garanto ya ce ni ne garanton waya, in ba receipt ba kwali, kar ka siya. Domin in kaf Kano za su yi ma garanto, in dai ka siya waya ba kwali ba receipt, kayan sata ka siya, za ka tashi a receiver. Saboda haka in ka kiyaye doka, za ka zauna lafiya.
Kira ga abokan kasuwanci.
Da yawa.
Kira ga abokan kasuwanci. Wani kira kake da shi wa abokan kasuwanci?
Eh to, kowa ya mai da hankali ya abin da ya kawo shi kasuwa, ka yi inganta kasuwancinka, sannan ka tsaftace kasuwancinka. Wannan shine kiran da nake da shi.